أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
اللهم.
لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kai a cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na ranar Juma'a 18 ga watan Jumada Thani, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam 1435, wanda kuma ya zo daidai da 18 ga watan 4 miladiya ta 2014, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma muna kan aya ta nawa ce? Aya ta 21, darasi na 12, a darasi na 13, na darasi na 13 a wannan sura. Za mu dawo ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Na'am, Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, ku bauta wa ubangijinku wanda ya halicce ku Da waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, la'allakum ku samu tsoron Allah. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa, was samaa bina'an, ya sanya sama ta zama gini, wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga girgije, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, ya fitar muku daga 'ya'yan itatuwa arziki gare ku. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, don haka kada ku sanya wa Allah kishiyoyi alhalin kuna sani. Wannan gabar ta ƙarshe ita ce muka tsaya akan ta, wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, wanda kuma wannan shine sakamakon kira da Allah ta'ala yayi na abauta masa shi kadai, saboda shine yayi halitta, saboda shine ya ni'imta halittun da yayi da ni'imomi manya-manya, waɗanda idan bawa ya dube su yayi musu kallo na tsanaki za su tabbatar masa da cewa akwai Allah ta'ala kuma shi kadai ne wanda ya cancanci a bauta masa. Don haka ku bauta masa shi kadai, kada ku sanya wasu kishiyoyi tare da shi. Kamar da za mu fahimta ita wannan ayar ko waɗannan ayoyi guda biyu kamar suna bayanin ɓangare na farko ne na kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kalmar la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Saboda haka babu abun bauta da gaskiya sai Allah. To wannan illallah din shine farkon aya din, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Illallah la ilaha din kuma shine fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya wa Allah kishiya. Saboda me? Saboda la ilaha, babu wani abun bauta da gaskiya illallah sai Allah shi kadai. Duk wani abu da za a bauta wa ba Allah ba, to bautarsa ta ƙarya ce, ba ta gaskiya ba ce. Ubangiji ta'ala ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna, kada ku sanya wa Allah kishiya alhalin kuna sani. Domin ga ni'imominsa nan, ga ayoyinsa nan baja-baja, sama da ƙasa da dukkan abin da yake kewaye da kai ayoyi ne da suke tabbatar da samuwar Allah da kuma kaɗaicinsa. Don haka dan menene kana ganin waɗannan abubuwa za ka sanya wa Allah kishiya, za ka riƙi wani abin bauta tare da Allah? To akwai hanyoyin sa wa Allah kishiya da yawa bayan shirka babba wacce aka sani shine riƙe wasu a matsayin abun bauta ba Allah ba, a riƙa jingina musu sifofi na Allah ko a riƙa ɗaukan ayyukan Allah ana ba su, wanda wannan shirka ce ƙarara kuma babba ce daga cikin shirka. Akwai shirka ƙarama wacce take khafiya, ba kowa ne zai gane ta ba, sai wanda ya yi ilimi ya yi karatu zai fahimci cewa wannan abin shi ma yana cikin riƙon kishiyoyi tare da Allah. Daga cikin irin wannan akwai abin da ya zo a cikin sahihaini, hadisi a cikin Sahih Bukhari da Muslim na Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ayyu dhanbi a'zamu. Na tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallama ayyu dhanbi a'zamu inda Allah, wani zunubi ne fi kowanne girma a gurin Allah? Qala an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah kishiya alhalin shi ya halicce ka. Kaga wannan shine abinda wannan ayar ta fito da shi baro baro. I'budu rabbakum allazi khalaqakum, ku bauta wa Allah shi kadai, shine ubangijinku wanda ya halicce ku. Ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sa wa Allah kishiya alhalin shine ya halicce ka. Qultu inna dhalika la'azim. Abdullahi dan Mas'ud yace sai nace lalle wannan babban abu ne, Allah ta'ala yayi halittar ka alhalin babu kai, kuma daga baya ka zo kana sanya ma Allah kishiyoyi, kana masa kishiya a cikin bautarsa. Lalle wannan babban abu ne. Qultu thumma ayyu, sannan yace sai wanne kuma? Qala wa an taqtula waladaka takhafu an yat'ama ma'ak, kuma ka kashe ɗanka domin jin tsoron kada ka ciyar da shi, kada ka ɗauki nauyinsa. Wani abu ne wanda aka sani a jahiliya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu Larabawa suna yin wannan, suna kashe 'ya'yansu, wasu suna kashe 'ya'yansu saboda talauci ko kuma saboda tsoron talauci. Allah ta'ala ya hana su, la taqtulu auladakum min imlaqin ko khashyata imlaq, ko saboda talauci ko kuma a'a suna da wadatar amma suna tsoron idan 'ya'yan sun musu yawa za su talauci. To wannan shine abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mataki na biyu a cikin manya-manyan laifuffuka. Sannan ya tambaye shi thumma ayyu, sai kuma wani laifi? Ya ce an tuzaniya halilata jarika, ka yi zina da matar maƙocinka. Bayan karan kanta ita zina ɗin Babban laifi ne daga cikin manyan laifuffuka, sai kuma ya kasance mutum ya ci amanar maƙocinsa wanda ya fi kusa da shi, wanda ya kamata a ce ya taimaka masa. Hakanan Abu Dawud ya fitar da hadisi a cikin sunan ɗinsa daga Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: la taqulu ma sha Allahu wa sha'a fulan, walakin qulu ma sha Allahu thumma sha'a fulan. Kada ku ce ma sha Allahu wa sha'a fulan, in Allah ya so da wani, in Allah da wani suka so, ko in Allah ya so da wani. Sai dai ku ce ma sha Allahu thumma sha'a fulan, in Allah ya so sannan wane kuma ya so. Saboda mashi'ar Allah ita ce farko, dukkan wata mashi'a tana bin bayan mashi'ar Allah ne, sai bayan mashi'ar Allah ta tabbata sannan kuma taku mashi'ar za ta zo baya. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Allah ce liman sha'a minkum an yastaqim, wanda duk yake ga dama daga cikin ku ya kama hanyar istiqama, kama hanyar tsayawa totar akan hanyar Allah. Ya jingina wa halittu mashi'a, sai kuma ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba ku ne za ku ga dama ba, sai bayan Allah ta'ala ya ga dama sannan taku mashi'a za ta biyo baya. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kada ka yi amfani da wawun, wato shine wawul atfi. Wawul atfi yana nuna aljam, yana nuna tarayya. Ka ce wane da wane kamar sun yi tarayya, wane da wane sun zo, ko wannan na wane da wane ne. Sai dai ka yi amfani da summa wacce take nuna tarahi, tana nuna wannan ya biyo bayan wannan ne, wane ya shigo sannan wane. Kaga wannan na farko shi ya fara shigowa, kalmar sannan ta nuna cewa wannan daga baya shigo. Amma in ka ce wane da wane sun shigo, to tana yiwuwa ma wanda ka faɗa na biyu ɗin shi ya fara shigowa kafin na farkon. Saboda ka alwawu taqtadi al-jam' ko muqtada al-jam', taqtadi mutlaq al-jam', yayin da kuma ita summa tana nuna tarahi, tana nuna abin wannan ya zo ne bayan wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kada ku riƙa cewa wane ya so, in Allah ya so da wane. Kalmar da wane ɗin nan tana nuna kamar ka haɗa mashi'ar Allah da ta wani halittarsa, da ta wani mutum, wanda shi kuma Allah ta'ala ba a yi masa tarayya a cikin dukkan komai. To akwai kissa da take nuna cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi wannan umarni, wanda da can Larabawa sukan yi amfani da wannan, suna yin amfani da wannan, daga baya Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana su. Akwai hadisi a cikin Musnad da Imam Ahmad da kyakkyawar da ingantacciyar salsala, sanadinsa sahihi ne, daga Tufail ibn Sakhbara, Tufail ibn Abdullah ibn al-Harith ibn Sakhbara, dan uwan Aisha, akhu Aisha li ummiha, wato sun hada uwa ɗaya da Aisha radiyallahu ta'ala anha. Mahaifiyarsa ita ce Ummu Ruman, kuma ita ce mahaifiyar Aisha. Shi Abdullahi ibn al-Harith shi ya fara auren Ummu Ruman kafin Sayyidina Abubakar ya aure ta. Bayan ya rasu sai ta auri Sayyidina Abubakar, ta haifa masa Abdurrahman da kuma Aisha. Saboda haka shi Tufail ibn Abdullah ibn al-Harith ibn Sakhbara dan uwanta ne li ummiha. Shi wannan sahabi Tufail dan uwan Aisha radiyallahu ta'ala anha yayi mafarki a cikin bacci, sai yake cewa ya wuce ta gaban wata jama'ar Yahudawa, wato wata jama'a na Yahudawa suna zaune, sai ya wuce ta inda suke. Faqala man antum? A mafarki sai yake tambaye su, ku su wane ne? Qalu nahnu al-yahud, sai mu ne Yahudawa. Qala innakum antumul qawm, ya ce lalle ku mutane ne, wato ku mutane ne saboda kuna da littafi da Allah ta'ala ya ba wa wani annabi kuma kun imani da annabawa. Laula annakum taz'umuna anna Uzair ibn Allah, ba dan kuna riya cewa Uzairu dan Allah ba ne. Wato ku mutane ne da ya kamata a yaba muku wajen yarda da annabawa da yarda da akwai Allah da ranar lahira da sauran aƙidu na gaibi, amma kuma kun ɓace ta hanyar jingina wani zuwa ga Allah a matsayin ɗansa. Uzairu babu wani nassi da ya tabbatar da cewa annabin Allah ne ko ba annabin Allah ba ne.
Babu nassin da ya tabbatar da annabcinsa ko ya kore annabcinsa. Amma dai abin da aka sani a tarihi, shi Uzairu shine wanda Yahudawa suke cewa ya yi shiftar, wato ya yi imla'in a Taura daga haddasa bayan da ta ɓace, bayan Buktanassar ya yaƙi masarauta ta Banu Isra'il, ya yi kace-kace da su, ya ragargaza su, ya lalata littattafansu, ya kuma kakkashe wasu, ya tarwatsa wasu, ya kwashi wasu a matsayin bayi, ya tafi da su Iraq. Suka zauna a can wasu shekaru, addinin nasu ma ya nemi ya ɓace, suka koma suna yin wasu abubuwa ma na maguzanci da suka samu ana yi a Iraki. To sai da Furs, mutanen Farisa, suka zo suka yaƙi Buktanassar, suka kore shi, suka kori mutanensa. Sannan sai suka ba wa Yahudawa dama cewa suna iya komawa a can Isra'ila, Urshalim, in sun ga dama suna iya komawa can. To a daidai wannan lokacin shi Uzairu yana cikin jagorori waɗanda suka ja wata zuga ta Yahudawa suka dawo Kudus, suka dawo Baitul Maqdis. Kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka karanta Attaura kuma suke riƙe da ita. To sun ce shi ya sake musu imla'in ta, aka rubuta ta bayan da ta ɓace. Shi ya sake imato wannan abin da ya yi, sai suke ganin ma annabi ne, wasu ma sai suka ce a'a, ɗan Allah ne. To shine Allah ta'ala ya zarge su da wannan, ya kuma kushe musu wannan aƙida ta shirka. Allah ta'ala ya ba mu labarin su, ya ce: wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah, dhalika qawluhum bi afwahihim yudahihuna qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. To shine shi Abdullahi Tufail a cikin mafarki da ya ga Yahudawa suka ce kai, ya ce da su, ko mutane ne, ba dan dai kuna cewa Uzair dan Allah ba ne. Sai Yahuda suka ce: wa antumul qawm la annakum taquluna ma sha Allah wa sha'a Muhammad. Ce kuma mutane ne, ba dan dai kuna cewa ma sha Allah wa sha'a Muhammad ba, kuna cewa in Allah ya so da Muhammadu. Yace summa marra bi rahtun minan nasara, sannan ya zo ya wuce wani gungun nasara, su ma suna zaune. Faqala man antum? Ya tambaye su, ku su wane ne? Suka ce nahnu nasara, mu ne nasara. Faqala innakum antumul qawm laula annakum taquluna al-masih ibn Allah. Ce kuma mutane ne, ba ku da laifi, ba dan dai kuna cewa Masihu dan Allah ba ne. Sai suka ce masa wa antumul qawm laula annakum taquluna ma sha Allah wa sha'a Muhammad. Su ma sai suka gaya masa wannan magana cewa kuma mutane ne, ba dan dai kuna cewa in Allah ya so Muhammad ya so ba. Yayin da ya wayi gari sai ya ba ma wanda ya ba ma labari, wato ya ba ma wasu labari abin da ya gani a cikin mafarki. Sannan daga baya zo samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi labarin abin da ya gani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: fa hal akhbarta biha ahadan? Wannan mafarkin da kai, ka ba ma wani labarin wannan mafarkin naka? Qala na'am, ya ce eh, akwai waɗanda na ba su labarin mafarkin. Falamma sallau, da aka yi sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi khataban nas, ya yi wa mutane huɗu ba, ya gode wa Allah, ya yabe shi, ya masa kirari. Sannan ya ce: inna Tufailan ra'a ru'ya fa akhbara biha man akhbara minkum, wa innakum kuntum taquluna kalimatan kana yamna'uni al-haya'u minkum an anhaakum anha. Qala la taqulu ma sha'a Allah wa sha'a Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya kama huɗuba, ya gode wa Allah, ya yabe shi, ya masa kirari. Sannan ya ce Tufailu ya yi mafarki kuma ya ba ma wasu daga cikinku labarin mafarkin da ya yi, kuma kuna faɗar, kun kasance kuna faɗar wata kalma, kana yamna'uni al-haya'u an anhaakum anha, kunya take hana ni in hana ku faɗarta. Sannan ya ce la taqulu ma sha Allah wa ma sha'a Muhammad, kada ku sake faɗar cewa ma sha Allah wa ma sha'a Muhammad, in Allah ya so Muhammad ya so, kada ku sake faɗar haka. Wato wannan maganar da ya ce laula ma mana'ani ma kana yamna'ani an anhaakum anha illa al-haya, cewa ba abin da ya hana ni in hana ku sai kunya. Wannan tana nuna cewa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana jin girman kalmar, amma ba shi da wani wahayi da aka yi masa sai bayan wannan ar-ru'ya salihah din, bayan an yi wannan mafarkin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ɗauke shi a matsayin mafarki na ƙwarai, mafarki na gaskiya, sannan ya fito ya gaya musu. Kuma sannan wannan yana nuna cewa baya daga cikin shirka babba. Idan da shirka babba ce, babu abin da zai hana Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi musu magana.
Wanda ya nuna kenan shirka ce karama daga cikin shirkoki. Idan aka ce karama, wasu suna zaton kamar ƙaramin zunubi ake nufi. A'a, shirka karama tana cikin kaba'ir, bal ma tana daga cikin manya-manyan kaba'ir. Duk abin da aka ce shirka ne ko kafirci ne, to ko da an sifanta shi da kankanta, wannan kalmar shirka din da kalmar kafircin ta nuna babba ne. Ta fi laifin da ba a kira shi shirka ba, ta fi laifin da ba a kira shi kafirci ba. Saboda haka kalmar shirka karama, kalmar karama din ana ambatanta ne duba da shirka babba. Saboda haka aka dubi babbar shirka wacce take sa mutum ya dawwama a cikin wuta ko ya bar musuluncin ma gaba ɗaya, to sai aga cewa to ai a hakan wannan karama ce kenan. Amma in aka da aka kwatanta ta da sauran kaba'ira, to shirka karama babban laifi ne. An gane ko? Tana ma daga cikin manya-manyan laifuka, ta fi ma laifin da ba a sifanta shi da cewa shirka ba ne. Saboda haka kalmar karama ɗin nan kada ta yau da ruwani ya ji an ce karamar shirka ya ɗauka ana nufin ƙaramin laifi. A'a, babban laifi ne, bal yana cikin mafi girman laifuffuka da za a yi wa Allah. Abu Dawud da Nasa'i da Imam Ahmad sun fidda hadisi sahihi. Al-Imam Ahmad ya fidda hadisi sahihi shi da Imam Nasa'i daga Qutaila binti Saifi al-Juhaniya, take cewa ata habrun min al-ahbari ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wani bai Yahude, wani malamin Yahudawa ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fa qala ya Muhammad, sai ce ya Muhammad, ni'mal qaumu antum laula annakum tushrikuna. Ku dai mutane ne da ba ku da laifi, ma dalla da ku ba dan kuna shirka ba. Wai bai Yahudi ne zai ce wani yana shirka. Annabi ya ce subhanallah wa ma zaka? Ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, menene kuma ya faru? Qala taquluna idza halaftum wal ka'bati. Idan za ku yi rantsuwa kuna cewa na rantse da Ka'aba, wato kuna rantsuwa da wani ba Allah ba, ku ce na rantse da Ka'aba. Qutaila wacce ita ta rawaito hadisin sai ta ce sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya dan dakata kaɗan, thumma qala innahu qad qala, lalle mutumin na yayi magana, duk da yana ba Yahude amma yayi magana. Kun san Yahudawa musamman malaman su sun san gaskiya take ta suka yi, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Su batan su kamar yadda muka yi bayani a farko a tafsirin suratul Fatiha, ghairil maghdubi alaihim, su batan su ba bata ba ne saboda jahilci, a'a bata ne saboda taurin kai da girman kai da take gaskiya. An santa aka take ta. Wanda yasa malamai suke cewa duk wani malami cikin wannan al'umma wanda ya san gaskiya amma ya take ta yake ga mutane ƙarya, to ya ɗauki riga ko kamanceceniya irin na Yahudawa. Saboda su ma haka suka yi wa gaskiya, sun santa amma suka take ta. Inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna. Wani ɓangare daga cikinsu suna ɓoye gaskiya alhalin sun sani, su ne malamansu masu ilimin cikinsu, sun san gaskiyar amma sai su ɓoye ta. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi innahu qad qala, mutumin nan yayi magana. Kaga wannan ya nuna kenan ko da mutum shi a hal a karan kansa a karkace yake, ba akan hanya ta ƙwarai yake ba, in ya faɗi gaskiya ana karɓa a wajensa. Ba za a dubi shi wane ne ba a ce to ai kai ma mutumin banza ne don haka ka ƙara mana magana. A'a, sai a dubi ita maganar. La tanzur ila man qala wanzur ila ma qala. Kakka kalli wa ke maganar, ka dubi me yake faɗa. Saboda haka in ya faɗi magana da ta dace da gaskiya, ta dace da abin da kake da shi alƙur'ani da sunna, to maza maza ka karɓa, kada ka yi kokonto, kada ka ja da baya. Saboda haka Annabi ya ce innahu qad qala, yayi magana. Faman halafa falyahlif bi rabbil ka'bati. Wanda zai yi rantsuwa to ya rantse da Ubangiji da mahalicin ita Ka'aba din. Ya ce wa rabbil ka'aba, kai ya ce wal ka'aba, ce na rantse da ubangijin Ka'aba. Sannan wannan bai Yahude ya sake cewa ya Muhammad ni'mal qaumu antum laula annakum taj'aluna lillahi niddan. Yake cewa ku dai mutane ne da madalla da ku, ba dan dai kuna sanya wa Allah kishiya ba. Qala subhanallahi wa ma zaka. Annabi ya sake cewa subhanallahi, menene kuma? Qala taquluna ma sha Allahu wa shi'ta. Kukan ce, wato sahabbanka sukan ce ma sha Allahu wa shi'ta. Qala fa amhala, akashe wannan. Qala fa amhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an thumma qala innahu qad qala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan tsaya yayi shiru kaɗan, sannan sai ya ce lalle yayi magana.
Lalle abin da ya faɗa magana yayi. Faman qala ma sha Allahu falyafsil bainahuma thumma shi'ta. Ce da haka duk wanda ya ce ma sha Allahu, to ya sanya, wato ya rabe tsakanin ambatan sunan, ambatan mashi'ar Allah da kuma ambatan mashi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa thumma, ya ce thumma shi'ta. To duk wannan yana nuna maka yadda Allah ta'ala ya katange Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya bashi kariya kada a yi amfani da girmama shi wajen a fada cikin shirka. Akwai matsayi na Allah ta'ala wanda babu wani wanda ya cancanci wannan matsayin shi shine ma'anar la ilaha illallah. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya zo ne domin ya tabbatar da wannan matsayi na Allah ne shi kadai. Bai yadda cewa a ɗauki wannan matsayi a jingina ma wani ba, kowane ne, ko da shi karan kansa ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tsawatarwa akan irin wannan, baya bari dukkan wani abin da za a jingina masa wanda haƙƙin Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya shiru, baya bari, koda da sunan yabo ne, koda da sunan yabo ne. Wasu sun zo gurinsa suna yabansa, kamar yadda ke cikin Musnad Imam Ahmad, suna anta sayyiduna wa Ibnu sayyidina wa Ibnu sayyidina, kai shugabanmu ne, dan shugabanmu, dan shugabanmu. Yace ku tsaya, la yastahwiyannakum ash-shaytan, kada shaydan yayi muku wannan abin nan talala, ya ja ku a hankali a hankali, daga sayyidina kuma ku wuce ku ce anta rabbuna. Da irin wannan kirari kuma daga ƙarshe ku gama yayi kaɗan. Annabi ya taka musu birki, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sayyidu waladi bani Adam ne, sayyidul khalqi ne gaba ɗaya, kamar yadda ya faɗa shi karan kansa, ana sayyidu waladi ibn Adam wala fakhra, ni ne shugaba na 'ya'yan Adam alaihi salam, ba da fariya ba, ba dan alfahari nake faɗa ba. To duk da yana da wannan matsayi na siyada, to amma baya barin mutane su saki linzamin bakin su su yi ta magana yadda suka ga dama, domin gudun kada su je su jingina masa wani abin da yake haƙƙin Allah ne. Don haka in ya ji wannan, kaga wani abu ne wanda ya cancance shi, kusan ma sifa ce daga cikin sifofinsa, shine shugaban 'ya'yan Adam, shine shugaban halitta, sifarsa ce. To amma bai yadda mutane su riƙa zuwa suna zuzuta shi da wannan ba. To ballantana kuma wanda zai jingina masa sifa daga cikin sifofi. Kaga wannan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana nan, ya kake ganin za ta kare tsakaninsu? Ba zai ji da daɗi ba ko kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji 'yan mata suna yabansa, suna yaban kakanninsu, suna alfahari da iyayensu, suna faɗar jaruntarsu da kyautarsu da irin ɗabi'u masu kyau da suke da shi a jahiliya, kamar yadda al'adar Laraba ta gudana. Sai ya ji ɗaya daga cikinsu tana cewa wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi gadi. Cikinmu ma Annabi ya zo wucewa, wa irin ta san masa wani abu na yabo, cikinmu ma akwai annabin da ya san abin da za a yi gobe. Annabi ya ce dakata, kakki sake faɗar wannan magana, ci gaba da abin da kike faɗa na yaban iyayenki wajen jaruntarsu da kyautarsu, amma wannan magana in ƙara jinta daga bakinki. Saboda haka idan za ka yi ba Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka yabe shi da abin da yake so, wanda zai ji daɗi, ba abin da idan ya ji ba zai yi fushi. Ka zo kana yaban mutum amma ka fusata shi, wannan yaban yana da amfani? Ba shi da amfani. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya amincewa wani ya zo ya yi abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ganin haƙƙi ne na Allah a ɗauka a bashi. To duk wannan yana daga cikin kare matsayin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma kare shi karan kansa tauhidi. Ibnu Hibban, Ibnu Abu Hatim, Ibnu Abi Hatim a cikin littafin sa na tafsiri ya fitar da maganar Abdullahi dan Abbas dangane da tafsirin wannan gaba, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Yace qala al andad huwa shirku, kishiyoyi shine shirka. Akhfa min dabibin namli ash-shirku akhfa min dabibin namli ala safatin sauda fi zulmatil layl. Shirka ce wacce ta fi boyuwa sama da tafiyar tururuwa akan wani bakin falalan dutse a cikin duhun dare. Kaga motsin tururuwa akan duhun dare, akan dutse a cikin duhun dare, waye zai ganta, waye zai ji shi? Yace wa huwa an yaqula, shine mutum ya riƙa cewa wa hayatika ya fulan, na rantsi da rayuwarka wani, ko wa hayati, na rantsi da rayuwata. Wannan yana daga cikin rantsa-rantsa da Laraba suke a jahiliya, wanda har yanzu wasu daga cikin Laraba suna irin wannan rantsuwa. Ko kuma mutum ya ce laula kalbatu hadha la atana lusus wa laula al-battu fi ad-dari la ata lusus. Ko wani ya riƙa cewa ba dan wato agwagwar wane ba, ko ba dan karyar wane ba, to da barayi sun shigo mana, wato da barayi sun yi mana sata.
Kariyar wane ɗin nan ita ce taimaka, ba dan kariyar wane ba, ko a ce ba dan agwagwar wane ba. Sukan sanya agwagwa ta zama mai masu gadi, da duk ta ji motsi za ta koka. Ce to ba dan agwagwa tana gidan nan ba da barayi sun mana sata. Ibnu Abbas ya ce wannan yana daga cikin al'andat da Allah ta'ala ce fala taj'alu lillahi andadan. Ko mutum ya ce wa ɗan uwansa ma sha Allahu wa shi'ita, ko ya ce laula Allahu wa fulan, ba dan Allah da wane ba, sai da ka ce ba dan Allah sannan wane ba. Ka ce ina gode wa Allah sannan wane, za ka ji ina gode wa Allah da wane. Wai shi yana ga yayi tauhidi tun da ya fara faɗar Allah da farko. Ce muna yin godiya, muna miƙa godiyarmu ga Allah da kuma mai girma wane. A'a, muna miƙa godiyarmu ga Allah sannan. Saboda kalmar sannan ɗin nan ta nuna akwai tazara ba kaɗan ba. Wancan godiya ce ta musamman, wannan kuma godiya ce da ta dace da mai girma. Saboda haka ba a cewa muna miƙa godiya ga Allah da kuma wane wane da wane da wane, ba a faɗar haka, sai dai ka ce muna miƙa godiyarmu ga Allah sannan da wane da wane da wane. Ibnu Abbas ya ce la taj'al fiha fulan, kakka kawo wane. Ya ce haza kulluhu bihi shirkun, duk wannan in kai yana cikin al'andad da Allah ta'ala ce fala taj'alu lillahi andadan. Akwai wani hadisi a cikin Imam Ahmad da Tirmidhi wanda Ibn Kathir ya kawo shi ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, wanda ya ce a cikinsa akwai gabar da ta yi kama da wannan ayar. Hadisin Al-Harith al-Ash'ari wanda yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allah amara Yahya ibn Zakariya bi khamsi kalimatin an ya'mala bihinna wa an ya'mura bani Isra'ila an ya'malu bihinna. Allah ta'ala ya umarci Yahya dan Zakariya alaihi salam ko alaihi salam, ya umarce shi da kalmomi guda biyar, wato umarni biyar, ya yi aiki da su kuma ya umarci banu Isra'ila su ma su yi aiki da waɗannan kalmomi guda biyar. Fakada an yubti'a, sai ya kusa ya ɗan yi jinkiri, ma'ana maimakon ya zartar da wannan umarnin cikin gaggawa sai ya ɗan samu tsaiko. Faƙala lahu Isa, sai ɗan uwansa Isa alaihi salam sai ya ce da shi innaka qad umirta bi khamsi kalimatin an ta'mala bihinna wa an ta'mura bani Isra'ila an ya'malu bihinna, fa imma an tuballighahunna wa imma an uballighahunna. Yace Allah ta'ala fa ya umarce ka da kalmomi guda biyar, ka yi aiki da su kuma ka umarci banu Isra'ila su ma su yi aiki da su. To ko dai ka isar da wannan kalmomi guda biyar ko ni in karɓa in isar, in ji Isa alaihi salam. Faƙala lahu, sai Yahya ya ce ya akhi inni akhsha in sabaqtani an u'adhaba aw yukhsafa bi. Ina jin tsoron in ka riga ni isar da waɗannan kalmomi tare da cewa ni aka yi wa umarnin, idan har na bari ka riga ni to ina jin tsoron Allah ta'ala ya yi min azaba saboda wannan, ko ma ya sa ƙasa ta haɗe ni. Kaji yadda annabawan Allah suke tsoron Allah, ba sa ganin cewa su annabawan Allah ne saboda haka sun haye gada. A'a, suna jin tsoron Allah sama da yadda wani wanda ba annabi ba yake jin tsoron Allah. Qala fa jama'a Yahya bani Isra'il, saboda sai Yahya alayhi salam ya tara taron banu Isra'ila fi Baitul Maqdis, a Baitul Maqdis, hatta tala al masjidu, har masallaci gurin ibadar su ya cika. Wa qu'ida ala shuraf, har ma aka riƙa hawa kan abin nan rufin gidaje saboda babu guri. Fa hamidallah, sai yayi wa Allah godiya, wa asna alaihi, yayi masa kirari. Thumma qala, ya ce inna Allah amarani bi khamsi kalimatin, Allah ya umarce ni da kalmomi biyar, an a'mala bihinna wa amurakum an ta'malu bihinna. Allah ya umarce ni da kalmomi biyar, ya ce in yi aiki da su kuma in umarce ku kuma ku yi aiki da su. Awwaluhunna an ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Na farko ku bauta wa Allah, kada ku hada kowa da shi. Fa inna mathala dhalika mathalu rajulin ishtara 'abdan min khalis malihi biwariqin aw dhahabin faj'ala ya'malu wa yu'addi 'amalahu ila ghairi sayyidihi. Yace misalin wanda zai bauta ma wani Allah, misalin wanda zai riƙa bauta ma wani Allah tare da cewa Allah ne ya halicce shi, kamar mutumin da ya sayo bawa ne da tsantsar dukiyarsa, azurfa ko dinari, sai ya zama bawan nan yana aiki, yana zuwa ya yi kwadago, amma duk abin da ya samo zai kai ma wani can daban wanda ba ubangidansa ba. Fa ayyukum yasurruhu an yakuna abduhu kadhalik. A cikin ku wane ne zai yi farin ciki bawansa ya zama haka?
Ya saye shi da kuɗinsa, amma in ya je ya kwadago kuma zai kai kuɗin da ya samu zuwa ga wani can daban ba shi ba. Akwai cikin ku wanda wannan zai faranta masa? Ya ce wa inna Allaha khalaqakum, to ku sani Allah ta'ala shi ya halicce ku, wa razaqakum, ya azurta ku, ya ba ku ci da sha, fa'buduhu wa la tushriku bihi shay'an, daga ku bauta masa kada ku hada kowa da shi. Kaga wannan yayi daidai da ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquna alladhi ja'ala al-ardha firashan, har zuwa ƙarshen aya. Ubangiji ta'ala shi yayi halittar, ba wani ne yayi masa ba, ba wani ya taya sa ba. Sannan bayan haka bayan yayi halittar kuma ya azurta abin da ya halitta da rayuwa da ci da sha da bukatunsa na koda yaushe. To kuma daga baya shi wannan abin halitta din, maimakon ya bauta wa Allah da ya halicce shi, ya umarce shi da ya bauta masa, sai ya zama kuma yana bauta ma wani daban, ko yana haɗa Allah da bauta tare da wani. Kaga daidai yake da wanda zai sai bawa da dukiyarsa, bawan ije ya yi aiki kuma ya kai dukiyar ga wani daban. Cewa amarakum bis salati wa amarakum bis salati, kuma ya umarce ku da sallah. Fa inna Allah yansibu wajhahu liwajhi 'abdihi ma lam yaltafit. Allah yana kafa fuskarsa ga fuskar bawansa matuƙar bawa bai yi waiwaye ba. Kaga wannan ya nuna kenan waɗanda suka gabace mu an umarce su suma da sallah, sannan sallar su suma an umarce su su kalli alƙibla kada su waiwaye. Fa idza sallaitum fala taltafitu, ya ce dan haka in kuna sallah ku daina waiwaye. Wa amarakum bis siyam, ya umarce ku da azumi, su ma suna azumi, sai dai irin azumin su ba irin namu ba ne na watan Ramadan. Wannan al'umma ita kadai aka keɓe da wannan azumi na watan Ramadan, su ma an wajabta musu azumi kamar yadda Allah ta'ala ya ce ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta ma waɗanda suka gabace ku kuma haka aka wajabta muku. To su ma an wajabta musu wannan. Ce fa inna mathala zalika kamathali rajulin ma'ahu surratun min miskin fi isaba kulluhum yajidu rihal miski wa inna khalufa fami as-sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Yace misalin mai azumi kamar mutum ne wanda yake da kwalbar turare a cikin jama'a, yana riƙe da kwalbar turare a cikin jama'a, kaga kowa zai ji kanshin wannan almiski, kowa zai ji kanshin wannan turare na almisk. To haka mai azumi yake shi ma a cikin jama'a, wannan hamamin nasa khalufa fami sa'imi, hamamin bakin mai azumi, atyabu inda Allah min rihil misk, ya fi turaren almiski kanshi a gurin Allah. Wa amurakum bis sadaqa, na umarce ku da sadaka. In an ce hamamin bakin mai azumi, ba wai ana nufin mai azumi ka riƙa barin bakin ka yana hamami ba, yana wari, yana doyi. A'a, shi yasa za ga wasu wai ba za su yi aswaki ba, ba wannan ake nufi ba. Ana nufin duk dai abin da zai fita saboda zamanka na mai azumi, kasancewar abin nan ɗinka cikinka babu abinci, to babu shakka wani abu zai riƙa fita, amma ba ana nufin ka neme shi da kanka ba, ka ƙage shi, ka ƙirƙire shi, ka matsa wa kanka sai ka yi ɗoyi, ka yi wari. Ba wannan ake nufi, don kada wani ya ɗauka ai ana son ka riƙa wari ne da gangan, saboda haka ya je ya ci wani abu a sahur wai saboda shi a yinin ya yi ta wari saboda ya ƙanshi a gurin Allah. A'a, ba wannan ake nufi ba. Wa amarakum bis sadaqa, an umarce ku da, sannan ya umarce ku da sadaka. Yace fa inna misla zalika kamathali rajulin asarahu al'adu, wanda zai ba da dukiyarsa sadaka fi sabilillah, ya ce kamar mutumin da makiya abokan fada za su kama shi a matsayin fursuna, fashaddu yadayhi ila unuqihi, su daure hannayensa a jikin wuyansa, su hada wuyansa da hannayensa su daure, wa qarrabuhu liyadribu unuqahu, su aje shi gaban su domin su sare masa kai. Fa qala hal lakum an aftadiya nafsi minkum, sai ya roƙe su ya ce zan iya fansar kaina daga wajenku in ba ku wani abu ku sake ni? Suka yadda. Faja'ala yaftadi nafsahu minhum bil qalil wal kathiri hatta fakka nafsahu, ya riƙa biyan su kaɗan kaɗan har ya fanshi kansa. To haka wanda zai riƙa ba da sadaka fi sabilillah shi ma yana fansar kansa daga azabar Allah. Wa amurakum bi dhikrillahi kathira, wanda shine na biyar, ce ina umarta ku ku ambaci Allah da yawa. Wa inna mathala dhalika kamathali rajulin talabahu al'aduwwu sira'an fi athari fa ata hisnan hasinan fatahassana fihi, wa inna al'abda ahsana ma yakunu min ash-shaytan idza kana fi dhikrillah. Yace ina umarta kuma ya umarce ku da ambatan Allah da zikirin Allah da yawa. Ce misalin mai zikirin Allah da yawa kamar mutumin da abokan fada, abokan gaba suka biyo bayansa a guje suna so su kama shi, sai ya zo wata ganuwa, ya zo wani gini mai ƙarfi ya shiga ya ɓoye a ciki.
To fa innal abda ahsana ma yakunu min ash-shaytan idza kana fi dhikrillah. Bawa ya fi samun katangar ƙarfe tsakaninsa da shaidan in ya kasance mai ambatan Allah. Yana ambatan Allah to zai zama shaidan ba zai samu damar matsarsa ba. Ambatan Allah mai yawa shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar a cikin sunnoninsa, addu'o'i da zikiri da yake a munasabobi daban-daban, tun daga kwantawa bacci, bayan tashi daga bacci, abin da zaka in zaka ci abinci, in zaka fita, in zaka zauna, in zaka, duk waɗannan abubuwan da aka koyar su ne zikirullahi kathiran din. Ba wai ka tsaya kai ta tsalle ko kana ihu kana, wannan ba zikirin Allah ne. Zikirin Allah da yawa shine yadda annabi yayi. Annabi yana zikirin Allah da yawa ko baya yi? To abin da yayi ɗin nan shine zikirin Allah da yawa. Wannan wanda annabi yayi kuma sahabbai suka yi shine zikirin Allah da yawa. Saboda duk wani zikiri da za a yi wanda ya saba wa nasu, to ba za mu yarda cewa shine zikirin Allah da yawa ba. Saboda in muka yarda wannan ne zikirin Allah da yawa, kenan sahabbai ba sa zikirin Allah da yawa, kenan annabi bai yi zikirin Allah da yawa ba. Wanda kuma ba wanda ya isa ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam baya cikin waɗanda Allah ta'ala ce wa zakirin Allah kathiran wa zakirati, ba wanda ya isa ya ce annabi baya ciki, ko sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa ciki. Saboda haka duk sanda aka ambaci zikirullahi kathiran, wasu sai su ɗauka irin wani abu da ake yi na ana ihu, ana ƙaraji, ana tsalle, ana tuma, ana dukan ƙirji, wannan shine zikirullahi kathiran. Wannan ba shi ba ne. To wannan aya, wannan hadisi za mu ga farkon sa yayi daidai da abin da wannan aya ta zo da shi, shine bauta wa Allah shi kaɗai, domin shi ya halitta, shi ya azurta halittar nan, shi ya bata ci da sha da lafiya. Wannan aya ko waɗannan ayoyi guda biyu wanda muka ce suna nuna kalmar, wato kalmar farko ta kalmar shahada, la ilaha illallah, suna nuna kaɗai ta Allah da ibada shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Da dama daga cikin malamai sun yi hujja da wannan aya ala wujudus sani'i, musamman irin su Fakhruddin Razi Ibn al-Khatib ya yi hujja da ita akan samuwar mahalicci wanda ya halitta, wanda kuma gayar abin da ayoyin Alkur'ani suke tabbatarwa ba wai wujudus sani'i ba, wahdaniyatullahi suke tabbatarwa fil ibadati, ɗayanta Allah a wajen ibauta. Saboda waɗanda Allah wanda ayoyin suke magana da su su ne Larabawa. Larabawa kuma ba sa musun akwai Allah, sun yadda akwai Allah, sun yadda shi ya yi su, shi ya yi sama, shi ya yi ƙasa, shi ya yi kaza. Inda ake ta taɓurza da su, ake ta rikici da su, shine su bauta masa shi kaɗai, kada su haɗa bautarsa da wasu abubuwa daban. Kaga ashe Alƙur'ani abin da ya zo yana tabbatarwa kenan, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana tabbatarwa kenan, ba wai maganar wujudus sani'i ba, ba wannan ne ake rikici ba. Saboda haka za mu ga Alƙur'ani a cikin Alƙur'ani ayoyin da suka yi magana akan tauhidin rububiyya tsantsa ba su da yawa. Inda kaga an yi magana akan tauhidin rububiyya, to za a hada shi da tauhidul uluhiyya ne, domin tauhidin rububiyya duk wanda ya yarda da shi to ya kamata ko ya wajaba yayi imani da tauhidul uluhiyya. Inda har ya yarda Allah ta'ala shine mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai yin kaza, babu wanda ya tarayya da shi a cikin waɗannan ayyuka, to ya kamata ko in ce ya wajaba ya kadaita Allah, ya ɗayanta shi wajen bauta masa. Bai dace ba a ce ya yarda da cewa Allah ta'ala shine mai halitta, shine mai azurta, shine mai raya, shine mai sama, mai ƙasa, amma kuma akwai wani wanda shi ma za a iya jingina masa wani abu na bauta ba Allah ba. In yi haka to an samu tubka da warwara, wanda shine abin da aka samu a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sa Qurayshawa gaba, yana musu gargaɗi, yana musu wa'azi. Ya same su sun yarda akwai Allah, akwai sama, wanda ya sama ya ƙasa ya yi su, to amma suna haɗa Allah da wani wajen bauta. Saboda haka za mu ga ashabul kalami abin da suka yi ta ƙoƙarin tabbatarwa a cikin littafansu shine abin nan wujudun lahi, wanda kuma ba wannan ba ne. Har ma wasu ta kai za su fassara la ilaha illallah sai ce la mawjuda bi haqqin illallah. Ba la mawjuda ba, la ilaha ay la ma'buda, la ma'buda bi haqqin illallah, babu abun bauta, ba wai babu samamme ba ko babu wanda yake la rabba, babu wani mahalicci ko la khaliqa, a'a ba wannan ake tabbatarwa ba. Don haka abin da yake tabbatar da akwai Allah kuma shi kadai ya cancanta a bauta masa su ne waɗannan halittu da muke gani da Allah ta'ala ya yi su bisa kamanni daban-daban da amfani daban-daban, ya aje su a guraren da suka dace. Kamar yadda wani daga cikin ƙauyawa aka tambaye shi mad dalili ala wujudin rabbi ta'ala, menene dalilin da zai tabbatar akwai Allah? Sai ya ce ya subhanallah, innal ba'rata latadullu ala al-ba'ir wa inna athara al-aqdami la yadullu ala al-masir, fasama'un dhatu abraj wa ardun dhatu fijaj wa biharun dhatu amwaj, ala yadullu dhalika ala wujudi al-latif al-khabir?
Yake cewa an tambaye wani ba ƙauye cikin Larabawa, aka tambaye shi me yake nuna akwai Allah, ya ce alba'arata tadullu ala alba'ir. Ce in ka kashin raƙuma ai yana nuna akwai raƙuma. Kashin raƙumi ba zai zo ba sai da raƙumin. Haka kashin raƙumi yana nuna akwai raƙumi. Alamar sawu tana nuna an yi tafiya. Kaga takun kafa, sawun kafa yana nuna an wuce gurin nan, an yi tafiya. Ya ce to ga sama wacce take cike da taurarin lissafi manya-manya, ga ƙasa wacce take da saƙo-saƙo, hanya-hanya da duwatsu daban-daban, wa biharun zatu amwash, ga ainihin tekuna manya-manya waɗanda suke da ruwa-ruwa wanda yake toroko yana cika. Shi ala yadullu zalika ala wujudil latif al-khabir. Wannan kuma sai ya zama ba zai nuna akwai Allah ba. Kaga idan har kashin raƙuma zai nuna akwai raƙumi, to wannan halittar manya-manya duk ba za ta nuna kuma akwai Allah ba, akwai mahaliccinta. Saboda haka malamai da yawa sun sha tabbatar da wujudullahi subhanahu wata'ala da kuma cancantar bauta masa shi kadai da waɗannan halittu da Allah ta'ala ya yi a sama. Shi yasa Ibn al-Mu'taz yake cewa fa ya ajaban kaifa yu'sal ilah am kaifa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Shi abin mamaki, yaya za a riƙa saba wa Allah, ko kuma wani zai riƙa jayayya akwai Allah ko babu Allah, shi tare da cewa a cikin kowane abu akwai yana da gudar aya wacce take nuna shi kadai ne. Saboda haka Allah ta'ala ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi alhalin kuna sane. Sannan Ubangiji ce wa in kuntum fi raibin.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, kuma idan kun kasance a cikin shakka game da abin da muka sassaukarwa bawanmu, fa'tu bi suratin min mithlihi, to ku zo da wata sura da kwatankwacinsa, wad'u shuhada'akum, ku kirawo masu taimaka muku min dunillahi ba Allah ba, in kuntum sadiqina, in har gaskiya kuke. Fa in lam taf'alu, idan har ba ku aikata ba, walan taf'alu, kuma ba za ku iya aikatawa ba, fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, dan haka ku ji tsoron wuta wacce makamashinta mutane ne da duwar watsu, uiddat lil kafirina, an tanade ta musamman domin kafirai. Bayan Allah ta'ala ya gama tabbatar da uluhiyarsa, ya gama tabbatar da cewa shi kadai ne abin bauta na gaskiya, dukkan wani abin da za a bauta wato bai cancanci bauta ba, wanda ita ce kalmar la ilaha illallah. Sai kuma ɓangare na biyu shine tabbatar da kalmar Muhammadun Rasulullah, tabbatar da annabcin annabi sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi ne daga Allah, kuma abin da ya zo da shi na Alkur'ani gaskiya ne, abin da yake faɗa musu gaskiya ne, da awar da yake yi zuwa ga Allah gaskiya ne, dukkan abin da ya ba su labari game da shi suke jayayya a kansa na tashi bayan mutuwa da ainihin hisabi da kuma batun aljanna da wuta, duk gaskiya ne. Ubangiji ta'ala a cikin wannan ayoyi yake tabbatar da annabcin annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shine ɓangare na biyu na kalmar shahada, Muhammadun Rasulullah da ake faɗa. Shi wannan aya ita ce take tabbatar da wannan. Wa in kuntum fi raibin, Allah ce in har kuna cikin shakka, mimma nazzalna ala abdina, game da abin da muka saukar wa bawanmu, in kuna shakka. Kun ga nan abin da duk za a zo da shi nan gaba, kamar ana maganar cewa in har kuna da shakka to gashi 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 ga abin da zai biyo baya. Shin ba sa shakkan ne? Galibi a ilimin balaga inda aka ce in, to ana nuna kamar ana akwai taraddudi, Ba a tabbatar da cewa akwai shakkar ba kenan. In kuna shakka, mutum ya ce in har gaskiya ne, kaga kalmar in har gaskiya ne ya nuna cewa shi bai gama yankewa cewa gaskiya ba ne. Wannan shine abin da kalmar in take nuna a ilimin balaga. Tana nuna cewa adamul jazmi bi wuqu'i sharti, ana nuna cewa sharaɗin ba ka da tabbas cewa ya faru. In har ya faru, to duk abin da shine zaka kawo kuma abin da zai biyo baya. In har wannan magana gaskiya ce, to lalle wannan babban magana ce. To shin su ba sa shakkan ne? Kar ku manta a farkon wannan sura da Allah ta'ala ce zalikal kitabu, sai ya ce me? La raiba fihi, babu shakku a cikinsa. To tunda aka kore shakka a can, nan sai aka kawo shi da sigar wato sharaɗi, in har akwai shakkar, kamar a nuna cewa ya kamata shi wannan da ake magana a kansa kada ya yi shakka game da Alkur'ani. Saboda me? Saboda bayyanar hujjoji da dalilai ƙarara waɗanda suke nuna cewa lalle lalle Alkur'ani daga Allah yake, babu kokonto, bai kamata a yi kokonto ba. Kalmar in a nan da aka kawo, wacce take nuna sharaɗi, take nuna ta baba, an kawo ta ne don a nuna maka cewa wannan magana da ake yi tabbatun Alkur'ani gaskiya ne, magana ce da bai kamata a samu shakka a cikinsa ba. Makamata a ce dukkan wani mai hankali ya tabbatar da cewa Alkur'ani daga Allah yake, saboda duba da irin yadda zubin maganar yake, da irin salon maganar, da irin yadda Allah ta'ala ya sanya azancin magana a cikinsa, wanda duk Larabawa waɗanda suka san abin da ake cewa fasaha da balaga sun yarda da cewa Alkur'ani cike yake da fasaha da balaga, kuma suna jin ana karanta musu shi. To tunda haka ne, ai bai kamata a ce wani wanda ya san wannan harshen da Allah ta'ala ya saukar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Alkur'ani da shi ba a ce yayi shakka. Shi yasa Allah ta'ala anan ya kawo in don a nuna cewa masu hankali ba za su yi shakka ba, bayan bayyanar hujja ƙarara mai haske, wanda kuma zai yi shakka to abin ya yi muni ƙwarai da gaske. Wa in kuntum fi raibin, in kuna cikin shakka, aka yi amfani da fi don a nuna cewa shakkar ta kewaye su, ta dabaibaye su ta kowane ɓangare, kamar suna tsakiyar shakkan ne. Wa in kuntum fi raibin, in kun kasance a cikin shakka, mimma nazzalna ala abdina, game da abin da muka sassaukar wa bawanmu, shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah ta'ala banta shi da sifa ta bawa a gurin da yake yi masa yabo ko gurin da yake faɗar wata kamala tashi, shine saukar masa da littafi na Alkur'ani, wanda wannan shine matsayi mafi girma a jingina mutum zuwa ga kasancewarsa bawan Allah, a ce da shi bawan Allah. Wa mimma zadani sharafan wa izzan wa kittu bi akhmasi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an arsalta Ahmada li nabiyya. Ce daga cikin abin da ya ƙara min izza da jin na'isa da na shiga ƙarƙashin faɗarka ya ibadi, ya zama ina ciki, wanda ya ƙara min girma da izza. Wa kittu bi akhmasi ata'u thurayya, je nake ma saboda ɗaukaka da na samu kamar na taka ma tauraron thurayya. Sannan kuma wa an arsalta Ahmada li nabiyya, ka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ahmadu sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi na, in ji ni a ƙarƙashin, a cikin al'ummarsa, a ƙarƙashin ɗa'arsa. Wannan ya ƙara min ɗaukaka, ya ƙara min izza. Ubangiji ce mimma nazzalna, daga abin da muka saukar, aka yi amfani da kalmar nazzala al-mudha'af, wanda maimakon a ce anzalna aka ce nazzalna. Wasu malamai sun ce kalmar nazzala tana nuna saukar Alƙur'ani daki bayan, wato daki daki, lokaci bayan lokaci. Tana nuna tadarruji wajen saukar da Alƙur'anin, ba a saukar shi dunkule gaba ɗaya ba, an saukar da shi ne kashi-kashi, a hankali a hankali har ya gama sauka. To kalmar nazzala abinda take nuna kenan. Sabanin kalmar anzala tana iya nuna haka kuma ba lalle ta nuna ba, amma kalmar nazzala tana nuna tadarruji. Shi yasa nan sai aka yi amfani da kalmar nazzala dan a nuna cewa abinda muka saukar masa a lokuta daban-daban, kuma dan ya dace da ba su ansa game da abinda suke wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida kadhalika linuthabbita bihi fuadak warattalnahu tartila.
Waɗanda suka kafirta sun riƙa cewa, wato cikin gunaguni, suna gunaguni, suna mita cewa laula nuzila alaihi alqur'ana jumlatan wahida, dan me ba a ɗauko alqur'anin kacokam a lokaci guda ba, a dunkule an saukar masa da shi? Dan me za a riƙa saukar masa da shi guntu guntu, kaɗan kaɗan? Allah ce kazalika, haka muka ga dama muka yi, linusabbita bihi fu'adaka, dan mu tabbatar da zuciyarka da shi, warattalnahu tartila, kuma muka karantar da kai karatun sa daki daki. Saboda haka Ubangiji ta'ala yayi wannan ne saboda ya nitsar da zuciyar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya tabbatar da ita. Kalmar al'abdu, kalmar abdu tana zuwa da ma'anoni guda uku. Tana zuwa da al'ubudiyya bi ma'anar qahr, wato ka zama bawa kaki ko kaso. Saboda haka kai bawan Allah ne kaki ko kaso, wato bawan Allah ne ta hanyar tilas, ko da baka yadda kai bawan Allah ba ne ta hanyar ka bauta masa, kai masa sujjada, kai masa sallah, kai masa da'a, ka bi alqur'ani, to kai bawan sa ne tilas. Kaga a nan da mumini da wanda ba mumini ba duk sun shiga ƙarƙashin kalmar abdu. In kullu man fis samawati wal ard illa atir rahmani abda. Duk wani wanda yake sammai ko yake cikin ƙasa sai ya zo wa Allah a matsayin bawa. To wannan al'ubudiyatul mutlaqa ce, buɗaɗɗiyar ubudiyya ce da kowa da kowa ya shiga, da mumini da kafiri da mala'iku da aljanu da mutane duk sun shiga cikin wannan al'ubudiyya ɗin. Kaso na biyu shine al'ubudiyatu fi shar'i. A gurin malamai, musamman malaman fiqh, suna maganar al'abdu da al-hurru. Akwai al'abdu, shine wanda aka kamo shi a fagen yaƙi, a gurin yaƙi ya zama ribar yaƙi, to wanda ana kiran shi bawa. Akasinsa ko kishiyarsa shine ɗa. Al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi. Kaga wannan ubudiyya ce amma ta tsakankanin mutane. Mutum yana iya samun kansa a wancan lokaci, ko da yake a yanzu ma dai wannan rayuwa da ake ai, mutum ya samu kansa bawa, a hana shi yancinsa, a hana shi sakat, duk wasu haƙoƙinsa a riƙe masa. Mutum yana iya samun kansa a cikin wannan, a ƙwace na hannunsa, a kuma sa shi ya nemo wani, shi ma a ƙwace. To kaga irin wannan rayuwa ake. Saboda haka ko da ba a ce bayin ba ne, to kusan irin wato mu'amalar bayin ake yi mana. Allah ya saka mana. To wannan ita ce al'ubudiyya fi shar'i. A littafan fiqh za ga ana maganar bawa, a ce bawa mukatab, bawa al'abdul mukatab, al'abdul mudabbar, al'abdul qinni. Wannan duk ana magana akan wannan nau'i ne na ubudiyya. Sai ubudiyya bit ta'ati wal ittiba', ubudiyya ta hanyar yi wa Allah da'a, ta hanyar yi masa biyayya, wanda ta kasu gida biyu. Akwai ta'atullah, akwai ubudiyya bit ta'a amma ta'atullah, yi wa Allah biyayya, yi masa da'a, wanda wannan ita ce wa fi hadha falyatanafasul mutanafisuna. Bayan Allah suna tsere a cikin samun wannan matsayi na ubudiyya ta hanyar yi wa Allah da'a. Akwai kuma ubudiyya ta hanyar yi wa wani Allah da'a, ta hanyar bautar wani Allah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta'isa abdud dinar, ta'isa abdud dirham, ta'isa abdul khamisa, ta'isa wantakasa, wa idha shika falantaqash. Bawan naira, bawan dala, bawan riga, bawan mota, bawan mata. Wannan ta'isa ya halaka, ta'isa wantakasa, wannan ya halaka kuma ya ci baya. Fa idza shika falantaqash, Annabi ya ce idan ma ya taka kaya kar Allah ya bashi damar cire ta, saboda yadda ya wulaƙanta kansa. To wannan al'ubudiyya ce li ghairillah, ubudiyya ce li ghairillah. To a nan Allah ta'ala ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallama bawansa domin ya daga matsayinsa, ya sa shi a cikin wannan ubudiyya ta al'ubudiyyatu bi ta'atillah, biyayya ga Allah ta'ala, biyayya ta hanyar yi wa Allah ta'ala da'a, wanda matsayi ne babba da Allah ta'ala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fi kowa tabbatar da wannan sashi na ubudiyya, wanda insha Allahu a darasinmu na gaba za mu faɗaɗa magana akan wannan. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.